Bismillahirrahmanirrahim. Naufal kashi na 17. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Naufal kashi na 16 mun tsaya ne a inda Ayush ta je ɗakin Naufal saboda ƙarar ruwa da take tsoro. Ce in ta shigo ko me ya faru ita ta ja. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Naufal ya koma gefe haɗi da jan bargo ya rufe kansa. Nan ma Ayush sai ware ido take, blanket ta gani kan sofa na ɗakin. Ta rufe kanta da shi, sannan ta yi kwanciyarta, sai ajiyan zuciya take. Can Naufal ya ce, "Ayush." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Tashi mu yi nafila." Ayush ta ce, "To ban da hijab a nan." Ya tashi ya ɗauko torchlight ya je ɗakinta ya ɗauko mata zani da hijabi ya kawo mata. Ya ce, "To tashi ki yi alwala." Ayush ta ce, "Ni ina da alwalata." Naufal ya girgiza kansa, "Ki dai sake ki kama ruwa ki yi alwala." Ayush ta yi wiki-wiki da ita, "Gaskiya ba zan iya zuwa ban ɗaki ba, tsoro nake ji. Kalli yadda ake tsawa fa." Naufal ya murmushi, "To tashi na raka ki." Raka ta yi har ƙofar banɗakin. Ayush ta leƙo, "Don Allah kar ka tafi." Sannan ta shiga ciki. Sai yanzu ta gane manufan Naufal da ya ce ta yi alwala. Gaban ta ya faɗi, a daddafa ta yi alwala ta fito, shi ma ya shiga ya fito. Naufal ya ja su sallah raka'a biyu, sannan suka yi sallama. Bayan sun yi addu'o'i, zuruf Ayush ta miƙe, ta haye ƙarshen gado da hijabinta da zaninta, sannan ta ƙara bargo a kanta. Har tana tuntuɓe ta ƙudindine kamar ba mutum ba. Naufal ya tsaya yana kallon ta kan balaki. Dama wannan yarinyar farar kura ce ashe? Murmushi ya yi, sannan shi ma ya hau kan gadon ya lulluɓa da bargo. Dan garin ya yi sanyi sakamakon ruwa da iskan da ake yi. Da baki ɗaya duniyar ta yi sanyi, yanayin ya koma daɗi. Ya ce, "To ki cire hijabin mana, ki ruhu sosai." Da sauri ta yi abin da ya ce mata, sannan ta shige cikin bargon da sauri a kuma tsorace. Shi dai Naufal yana kwance yana sauraron saukar ruwan sama da kuma yadda garin ya yi sanyi mai daɗi. Yana kuma godiya ga Allah bisa wannan dama da ya samu, don ya san wannan miracle ne daga Allah. Can aka yi wata walƙiya mai kama da mashi mai tsananin haske, sai kuma aka saki wata uwar tsawa mai ƙarfi. Wayyo! Yadda kuka san Ayush ita ma walƙiya ce, sai ta yi tsalle ta haye jikin Naufal, sai kyarma take tana faɗin, "Naufal, tsoro nake ji, please Naufal ka ɓoye ni, wallahi tsoro nake ji." Ya sa hannu ya yi hugging a bassa, ya gyara mata kwanciya, yana ba ta haƙuri tare da kwantar mata da hankali. "Ki yi shiru, babu abin da zai same ki, ina tare da ke." Shi ma Naufal ɗin a ruɗe yake magana don ta gama rikita shi tunda ta kira shi ta sukurkuta shi. Dan bai taɓa jin wanda ya iya kiran sunan shi ba irin Ayush. Ya ci gaba da hugging ɗinta yana shafa bayanta yana ba ta haƙuri. Ɗayan hannun kuma yana shafa gashinta yana raɗa mata, "Ki yi haƙuri, I'm here. Nothing will happen to you." Can ya ji jikinta ya daina rawa, tuni ya shiga wata duniyar dan ya kwance gashin kanta yana yamutsa shi. Nan ya lura daga rigan jikinta ba komai a ciki. Subhanallah, ai Naufal sai ya zarce ga baki ɗaya ya juya ya ce, "Ayush." Ta ce, "Mm." Ya ce, "I want you." Cikin wata irin murya mai ɗaukar hankali. Ayush ta ce, "Me too." Haba, Naufal sai ya ɗauki ragamar aiwatar da komi. Lokaci guda ya fara bata hot kisses a leɓanta. Haba, ita kuma Ayush sai take ƙoƙarin suma, bata ankara ba ta ji Naufal ya yi fatali da riganta. Ranar Ayush ta ga abin mamaki, Naufal sai faman sambatu yake unnecessary. Jikin Ayush ya fara rawa. Naufal ya lura da haka ya ce, "Ayush, don't be afraid. I'm not gonna hurt you. Insha Allah, I promise to be an excellent lover." Ayush ta ce, "I know you are not gonna hurt me. Do whatever you want to do. And I love you." Bata ƙarasa ba, Naufal ya fara aika mata da hot kisses. Tuni ya maida Ayush cikakkiyar mace a ranar da lallami da komai. Yau dai burin masoyin ya cika, ko kuma na ce burin ango Naufal ya cika. Aure yau wata 3, amma sai yau haƙarsa ta cimma ruwa. Kafin gari ya waye, Ayush ta gane kuranta don kusan kwana suka yi ana abu ɗaya. Sai da ya ji kiran sallan farko kafin ya ƙyale ta. Sai da suka shiga bayi don su tsaftace jikinsu, nan Naufal ya lura ya galabaitar da Ayush sosai. Ya tara mata ruwan zafi da Dettol ya sa ta shiga ta gasa jikinta. Ya ce, "Ni ma bari in shiga ruwan zafin don yau Ayush ta yi disvirgin ɗina." Ita dai Ayush shiru ta yi, sannan ya shirya ya tafi masallacin asuba. Ita kuma Ayush ta yi tata a gida. Bayan ya dawo daga masallaci, ya ɗau waya ya kira secretary ɗinsa, ya ce ya rubuta masa takardar hutu. Dan ba zai dawo ofis ba sai nan da wata guda.
Sannan ya kalli Ayush da ta yi ƙasa da idonta tana jin kunya. Naufal ya yi dariya. Kin ga kafin nan mun fara renon unborn baby ɗinmu ko? Ita dai Ayush shiru ta yi. Naufal ya ce, to tunda ba za ki magana ba shi kenan. Amma kuma ina miƙa godiyata a gare ki. Na gode sosai, gaskiya kin cika 'yar halat da baki zub da mutuncinki a waje ba. Dan kin nuna lallai iyayenki sun yi maki kyakkyawar tarbiyya. Na gode fa dan na sami Mrs. Naufal daidai. Dan ni na buɗe kayana. Ita kuma ta samu mijinta sabo dal, saboda wato sabo da sabuwa kenan. Saboda haka sai addu'ar Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba ya kuma ba mu zaman lafiya. Ayush ta ce amin. Safiya na yi, Naufal ya fita siyo musu abinci a eatery. Ayush ita kaɗai akan kujera sai murmushi take, ta yi wankanta cikin ƙananan kaya, wando tirikwata sai rigar ƴar ƙarama da ita. Sosai ta yi kyau abinta sai ƙamshi take. Cikin zuciyarta ta ce, Naufal kenan. Ɗan Kanawa mai kima mai haƙuri, ya Allah ka banni da Naufal ɗina, namiji ɗaya tamkar da dubu. Sai ta yi murmushi ta kuma cewa lallai soyayya lokacin da za ta figi mutum ba ta shawara. Ko da Naufal ya dawo, shi ma shigar tasa kamar ta matarsa. Nika ya sa da riga, ya yi kyau sosai abinsa. Brown eyes ɗinsa sai shining suke. Ya zo gabanta ya ɗauke ta ya ɗaura kan lap ɗinsa. A haka ya feeding ɗinta abincin da ya siyo musu. Ita dai sai kunyan shi take ji. Naufal ya yi murmushi, wai baby, me yasa kike jin kunya ta yanzu? Bayan mun riga da mun zama ɗaya, babu kunya a tsakaninmu. Ya ce, lallai sai ta kalli cikin idonsa. Ayush ta kasa da cakulkuli da komai ya sa Ayush ta kalla cikin idonsa. Sai Naufal ya kashe mata ido. Gaba ɗaya ta kasa ɗauke idonta a nasa don wani kyau da kwarjini da ta gaya mata. Don idon shi ya tafi da ita, ga kuma wata so da shakuwa da ta gani ta kuma karanto cikin idon nasa. Kawai sai ta sa hannu ta fara taɓa gashin kansa da suka yi yala-yala kamar gashin jarirai, da idonsa da lips ɗinsa. Haka suka yi ta yi a lokacin, they are just romancing, nothing beside the romance. Ko da daddare ma shigar Arabian suka yi, sannan suka nufi Nicole Luxury cin abinci. Nicole Luxury cin abinci. Bayan sun dawo suna zaune a falo suna shan milkshake. Naufal yake cewa gaskiya ban san ban da wayo ba sai jiya. Ayush ta ce, to da aka yi mai kuma? Naufal ya ce, haba, ai da na san haka kike da tsoro, wallahi da kullum aka ɗauke. An daina tada janareto. Jiya ma Allah ne ya dube ni ya ga irin wahalar da nake yi. Duk daren duniya da mai gadi ya ce babu diesel, kamar na sani yana faɗa min na ce a yi haƙuri yau dai a kwana haka. Ashe ni rabo ne zai same ni. In dai haka ne, Allah ka yi ta kawo ruwa da tsawa da walƙiya kullum. Ayush ta ce, ai dai komai ya wuce kuma ya isa, banda tuna baya, wai garce ya ci sarauta. A daina tuno baya. Naufal ya kwashe da dariya. Baby, dama kin iya karin magana haka? I never know. Yanzu dai ina za mu fara zuwa honeymoon? Ina ga mu je Europe, US, daga nan sai mu biya Kano sai mu dawo. Ayush ta ce, a'a, abin sai yayi yawa, mu je ƙasa ɗaya kawai sai mu dawo ta Kano ko? Naufal ya ce, a'a Mrs. Naufal, ki bari dai mu ɗan zaga duniya tukun. And one more thing, ina gidan kajina da kika ji kwanaki muna magana da Umar? Ayush ta yi nodding kanta, eh, na gane shi. Naufal ya ce, to na baki shi duka, halak malak. Ban san ya zan biya ki ba baby. Dan farin cikin da kika sa ni was beyond words. I love you so much. Hope you like it. Ayush ta jira tsalle ta zauna akan cinyarsa tare da ba Naufal wani warm kisses. Na gode sosai mijina kuma maganin tsoron dare na. Tabbas ina alfahari da kai. I feel loved. Allah ya bar min kai, Naufal. Naufal ya yi murmushi, I'm very glad you love it. Yanzu dai a taimaka a canza min suna please. Ina ce miki baby ko Mrs. Naufal. Ayush ta yi dariya, well, maga, how about the Charming? 'Cause the name is so sweet and is sweet more than words can define. Naufal ya yi murmushi, to ai dama sunana ne, amma yadda kika faɗa sounds romantic and I love it. Haka suka yi ta hiransu gwanin sha'awa, sannan da daddare kuma suka buɗe sabon babin soyayya ta ma'aurata. Washe gari na yi suka nufi traveling agency.
Nan Naufal ya musu booking flight na honeymoon. Daga can suka nufi gidansu Ayush. Sosai suka yi ne. A can Momi, Baba da Nadiya ƙwarai sun ji daɗin zuwansu, musamman da suka lura da akwai zaman aminci da limana da kuma kyautatawa a tsakaninsu. Ko da daddare duk suna zaune suna having dinner. Nadiya ce murmushi tana kallon su Naufal da Ayush yadda suke kallon junansu cikin so. Ayush ta kalla Nadiya da ta tsira musu ido. "Malama, faɗi kar ta kashe ki." Nadiya ta yi dariya tana kallon Baba da ke gefe yana sipping juice ɗinsa a hankali. Baba ya ɗago kai ya kalle ta, "Ya aka yi, Nadiya?" Nadiya ta yi murmushi, "Baba, Naufal fa shine wanda Ayush ta ce maka tana da wanda take so ɗin nan." Kunya kamar bango ya tsage su faɗa, haka Naufal da Ayush suka ji. Momi ta ce, "Ke dai Nadiya akwai ki da childishness. In ba childish stuff ba, me naki na kawo wannan magana haka?" Baba ya dariya, "To masha Allahu, abu yayi daidai kenan. To Allah ya ƙara muku albarka." Sannan ya ɗau hularsa ya bar wajen, ganin yadda Naufal kunya duk ta kama shi. Haka ma Momi ta fice ta basu. Ayush ta ɗaɗa wa Nadiya duka a baya. "Oh ba Sadi, who asked you?" Nadiya ta yi dariya, gwara su san dama can lovers ne ku. Sannan ta tashi ta basu waje. Naufal ya kalli Ayush tare da ɗaga mata gira. "Ya aka yi Nadiya ta sani?" Ayush ta ce, "Kwanaki ne a school, shaf na manta, Nadia cannot hold secrets." Naufal ya ce, "No, ni ta burge ni wallahi." Ayush ta ce, "Sometimes I wonder, kai ta abu kamar ba Bafilla ce ba." Naufal ya ce, "To sai aka ce miki shi Bafillatani bai son matarsa ko me?" Ayush ba ta yi magana ba illa murmushi da ta yi. Sosai so da shakuwa suka ƙara ƙulluwa tsakanin Ayush da Naufal. Sai ka ce wasu Larabawa, domin suna ba wa soyayya haƙƙinta. Ranar Juma'a suka nufi Amerika, suka yi sati 3. Sosai sun murji amarcinsu a can, ba kama hannun yaro. Daidai da ƙuda Naufal bai son ya sauka akan fatar Ayush, wadda ita ma ta iya tata kisar da kuma mai da Naufal sai yadda ta yi da shi, don ta iya salon da za ta rikita shi ɗin. Dama aka ce dukkan takalmi kafa ce za ta taka shi. Watansu 1 da sati 2 suka nufi gida Najeriya, Kano State. Gidan su Naufal suka fara sauka, inda iyayen suka karɓe su hannu biyu, musamman ma da suka fahimci akwai zaman lafiya da ƙaunar juna a tsakaninsu. Abban Naufal ya sa masa albarka ya kuma nuna farin cikinsa game ga yadda suka haɗa kansu. Naufal ya sosa kai, "Abba, ai dama ita ce wacce na ce muku ina neman ta, Allah bai yi ba." Abba ya ce, "A'a, to masha Allahu, abu yayi daidai kenan. To ai haka ake so." Ita ku ammansa sosai take baiwa Ayush shawarwari kamar ɗiyar da ta haifa game da zaman aure da kuma rayuwar duniya. Sosai su Naufal suka ba wa su Ami tsarabar su. Kwanan su 2 a gidan, a na uku da za su tafi, Na'ila da Nabila suka zo da safe, su kuma su Ayush da rana za su tafi. Nabila sai buga kafa take a ƙasa. "Allah yaya, ni ka bar mana Anti Jidda ta ƙara kwana. Ka ga mu yau muka zo." Naufal ya ce, "Amma ba ki da hankali. Yanzu ma ki gode wa Allah da kika tarar da ita, don yau za mu tafi wallahi." Nan fa Nabila ta ƙara tsalle irin na shagwaba ɗin nan. "Allah ya yi sai ta kwanan mana." Naufal ya ce, "Ke zan mare ki fa, ni ke ma shagwaba don gidanku?" Aiko da gudu Nabila ta je ta riƙe Ayush. "Anti Jidda, please ki ce za ki kwana." Naufal ya ce, "Kada ki kayar min da mata, na ga alama hankali bai ishe ki ba. Ki tambaye ta in tana so ta kwa." Bai rufe baki ba, Ayush ta ce, "Ina so." Naufal ya yi murmushi, "Shikenan, Allah ya kai mu gobe." Sosai Ayush ta bashi tsaraban da ta musu da kuma 'ya'yan Na'ila su uku. Washe gari da safe kafin su tafi sai suka biya gidan Nira da tulelen cikinta kamar mai shirin haifo 'yan takwas. Bayan sun gaisa, Nira ta ce, "Ayush, wannan yau kyau da kika ƙara, kin yi haske? Ko dai kin samo mana ɗan America ko Europe ne?" Ayush ta ce, "Allah babu komai, sai yanayin ƙasar Turawa da take da ni'ima." Nira ta ce, "Kin ƙara haske fa." Ayush ta yi murmushi, "Kulawar Dichamin ce, kin san shi da tattalin mace." Ashe yau Naufal ya shigo, a lokacin ya ji maganar da ta yi, daga idon da za ta yi suka yi ido huɗu da shi, sai ɗaga mata gira alaman kin yi daidai. Ayush ta rufe idonta ta ɓuya bayan Nira. Nira ta ce, "Kya ji da shi magulmaciya, wa ma kike jin kunyar?" Naufal ya ce, "Tambaye ta dai sista." Sosai suka sha hira, suka biya, suka wasu Ammi sallama, suka wuce Abuja. Bayan sun ci abinci, Naufal yake cewa za su tafi. Ami ta ce, "Gaskiya dai ku tafi, ka kai yarinyar nan gida ta huta. Ga cikinta ƙarami ne bai yi ƙwari ba." Naufal ya dubi Amin shi, "Wa kenan?" Ami ta ce, "Matarka mana." Naufal ya ce, "Ami, Ayush ba ta da ciki fa. Ammi ta ce Allah dai ya raba su da shi lafiya. Sai dai in kar a kuma. Naufal ya ce ciki kuma? Ami ta ce ko ba ku da gaskiya ne? Sai kuma Allah ya yi ikonsa. Naufal ya ce a'a wallahi ko ɗaya. Ayush kunya ta ishe ta kamar ƙasa ta buɗe ta faɗa. Sannan suka yi sallama da su Ammi suka tafi. A jirgin Naufal yake cewa baby, wai kin ji ciki ne da ke? Ayush ta ce ina ga fa malaria ne, dan Kano akwai sauro. Naufal ya dariya, abawa yarinya. Katsina ma akwai sauro fa. Ayush ta ce wallahi a'a, za mu je wata ran zaka gani ai. Naufal ya ce da hakan ma gaskiya, amma in dai ciki ne da gaske, gaskiya ba ƙaramin dace ne ba. Sai kuma ya shiru ganin tun da suka tafi. Tabbas bai ga ta yi period ba, kullum ba shi da ranar banza. Gaskiya dole gobe su je su ga likita. Washe gari da safe suka tafi asibiti don Naufal ya matsi ya ji sakamako. Suna zuwa Dr. Khalil ya gwaje-gwajensa, minti 30 result ya fito. Ayush na da ciki na wata 3 da sati 2. Haba murna gurin Ayush ba kama hannun yaro. Ta yi sujjada shi ma haka ya gode ma Allah, sannan ya bawa Dr. Khalil hannu suka tafa. Thank you aboki, na gode sosai. Ita dai Ayush kunya duk ta ishe ta. Naufal ya ce ke wannan wai wace irin kunya ce, ga mace har da ciki amma kunya ta ƙi ƙarewa. Dr. Khalil ya ce ka ƙyale ta, ai kunya ado ce musamman ga 'ya mace. Naufal ya dariya, haka ne kuma. Yanzu me kike son ci? Ayush ta ce ba komai. Suna zuwa gida ta ɗauro alwala. Naufal ya ce baby me zaki yi? Ayush ta ce zan yi wa Allah godiya da wannan babbar kyauta da ya man. A tare suka yi sallah, sannan Naufal ya ɗauko waya, babu wanda bai gaya wa Ayush na da ciki ba. Ita dai Ayush murmushi kawai take yi. Dan abin na bata mamaki. A kwana a tashi ba wuya cikin Ayush na kaiwa watan haihuwa suka ɗunguma sai asibiti. An kawo mata wata ‘yar cizuwa da za ta rinka kula da ita. Ranar Juma'a ta haihu, haihuwan Ayush ɗin asibiti inda ta haifo santalelan ɗanta wato sakkaman ubansa har suman kansa ɗin nan ya ɗauko irinta. A Rock View Hotel da ke Abuja inda yaro ya ci sunan Samir abokin Naufal saboda karamcin da ya musu a rayuwa. Kuma sanadiyar bikinsa Naufal ya haɗu da Ayush haskensa inda za a dinga ce masa Arif, ‘yan uwa da abokan arziki sun hallara. An ci an sha an kuma yi addu'o'i sosai. Ayush ta yi kyau kamar ba ita ta haihu ba. Ta sa dandatse lace blue sai lafaya da ta naɗa pink, ta sha gold, ta yi kyau sosai kaman ba gobe. Barista Habib ya ce dama na ce maka irin ku ne kuka tashi sai kun fi mu iya shege. Naufal ya ce malam imin shiru, ni haushi ma kake bani maganar da kake yi wallahi. Haka aka watse kowa da katon jaka na rabo da katon fik ɗin baby Samir Naufal. Sosai suke ba wa kansu kulawa abin sha'awa. Kai ka ce sun fi shekara da shekaru suna soyayya, abin sai ya burge duk wanda ya gansu. Tana schooling ɗinta abin sha'awa sosai. Ga baby Arif yana samun kulawa inda Naufal ya sake kuɗi ya zama babban mutum. After 2 years, Ayush ta sake haihuwa, wannan karan yan biyu ta juye duk maza, ta zama uwar maza kenan. Sosai Naufal ya ji daɗi inda 'ya'yan suka ci sunan mahaifin shi da mahaifin Ayush wato Jamal da kuma Kabir, inda za a dinga ce musu Asim da Abid. Sosai suke zaman su cikin lumana da soyayya haɗi da shakuwa da sanin ya kamata. Sosai take kishin Naufal, abin har dariya yake bashi. Duk da shi ma ɗin yana bala'in santa kamar ya haɗiye ta. Har participation ɗin soyayya suke, kowa yana son ya nuna ma ɗan uwansa ya fi son sa. Allah ya bar soyayya don jigo ce ita a rayuwa, musamman ma idan ka dace da masoyin da kake so yake son ka. Ya Allah ka bar mu da masu son mu na gaskiya. Amin ya rab. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Abubuwan da suke na ƙaruwa a ciki Allah ya sa mun